Wasu daga cikin 'yan bindigan sun yi alkawarin ajiye makamansu da nufin su dawo cikin jama'a kamar yadda suke rayuwa tun farko. A ƙananan hukumomi kamar Birnin Gwari da Giwa da Igabi da ƙaramar hukumar Chikun, 'yan bindigan sun fara halartar kasuwannin ƙauyuka, yayin da mutanen da suka yi gudun hijira suka bar ƙauyukan nasu suka fara komawa tare da bubbuɗe kasuwanninsu, kamar yadda ta faru a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ƙaramar hukumar Igabi. Malam Abdulkadir Usman, mazaunin ƙauyen Malamawa, mun tambaye shi ko yanzu shekarunsu nawa rabonsu da ƙauyen nasu.
Yanzu dai bana shekara ta huɗu ce muka shiga da muka baje a wannan gari. Da duk wani gida mai ɗan daraja a garin nan sai suka ƙona shi, wanda suke ganin za su fasa suka fasa. Zahirin gaskiya, a tarihi kowa ya san garin nan babban gari ne mai kasuwa, manoma ne mafi akasarin mutanen da masu kiwo.
A baya an sami wasu jihohi a arewacin Najeriya da suka yi sulhu da 'yan bindigan, sai dai haƙar bata cimma ruwa ba, domin 'yan bindigan sun ci gaba da aiwatar da manufofinsu. Dalili kenan muka tuntuɓi wani masanin tsaro a Kaduna mai suna Kaftin Abdullahi Sara mai murabus ta wayar tarho, inda muka tambaye shi ko ya suke kallon tasirin ajiye makamai da karɓan sulhu da wasu 'yan bindigan suka yi.
Sunana Kaftin Mai Kano Abdullahi mai ritaya. Zan kalle shi a fuska biyu. Na farko, in har sun fito suna neman sulhu, sun fara shan duka ne na wuta da suke ganin in ba su sun nemi sulhu ba, za a iya cin su da yaƙi. Na biyu, yana iya yiwuwa kuma su hukumar jami'an tsaro da suke ba da bayanin cewa 'yan bindigan nan suna neman sulhu, watakila ba gaskiya ba ne. Kawai suna yi ne don kawai su biya ma kansu bukatu, su nuna cewa eh, suna wannan yaƙi da 'yan ta'addan nan yadda ya kamata su yi. Na ɗaya dai, ba mu tabbatar da wa'annan bayanai ba tunda ba a nuna mu jama'a wa'annan 'yan bindiga ba. Kuma dan an je an buɗe wasu kasuwanni, to ai wannan bai nuna cewa 'yan ta'addan nan su ne dududu duka suka daina wannan harka na ta'addanci har da ya kai ga aje a buɗe wuraren da da ba a shiga ba. Na biyu, za ka ta ji ana magana cewa an ƙwato mutane. Abin da yake faruwa, wadda suke da uwa a murhu, wadda aka sace musu mutane suke da galihu cikin 'yan ta'addan da aka kakkama, ana faɗi cewa an kama su, amma ni da kai ba ma jin an kai su gaban shari'a. To ana ajiye su ne wanda suke da galihu, sai a yi musanyen wa'annan mutanen nasu da aka kama da wa'annan da aka kwato. Ta wani hanya aka kwato? Ta yaƙi aka kwato su ko an biya diya ne? Za su ce ba su biya diya. Abin nan akwai rashin iya aiki da rashin faɗin gaskiya ma jama'a.
Mun sake tambayarsa ko akwai wani abu da ya kamata a yi ma mutanen da suka rasa danginsu da mahallansu, sai ya ce.
Yanzu ka yi magana sosai, maganar ayar tambaya. Mutumin da ya zo ya shiga ƙauye ya kwashi mutane ya tafi da su, aka biya shi kuɗi, wasu ma rayukansu ya salwanta a can, kuma a ce ya dawo ya ce dai wannan abin, kuma yan uwan wa'annan mutane da kila sun salwanta ko kuma aka ƙwace musu kuɗi suna kallon shi su bar shi, ai kaga akwai ayar tambaya. Maganan sulhu da su, ba wani maganan sulhu, ko a ci su da yaƙi ko su ci yaƙin. Yadda harkan tsaro yake kenan. In ba hakan aka yi ba, sun ce sun tuba, ba su tuba. In suka tuba yanzu, misali sun daɗe suna wannan harkan ta'addanci, in suka tuba me za su ci tunda sun mai da wannan harkan sana'a? So kaga duk maganan duk akwai yaudara a ciki, yaudara daga bakin 'yan ta'addan da yaudara daga jami'an tsaro na Najeriya.
Ana iya cewa ajiye makaman 'yan bindigan babban nasara ce, domin hakan zai farfaɗo da tattalin arzikin arewacin Najeriya, musamman jihohin arewa maso yamma, yankin da lamarin ya ƙazanta. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo, JKD TV, daga Kaduna a Najeriya.